APC ɗin kanta, mutanen da aka naɗa a matsayin jagororin kamfen, wanda shugabansu shine Sanata Alhaji Abdulaziz Yari. To, na farko, mutane na ga suna ta yin fatan alkhairi, suna ta yin murna. Ni ba ta yin murna zan ba, amma kuma ba fatan sharri zan yi ba. Abin da zan yi kira akai shine, na farko, Sanata Abdulaziz, mu za mu aika maka da saƙo ne wanda zai taimake ka, wataƙila inda gaske kuke so kuke ku ƙara cin zaɓe, haka wanda zai taimake ku inda gaske kuke so kuke ku tsira har a gaban Allah ranar gobe kiyama. Lalle, kamar yadda kuka sani, yan APC tun daga kan kansila zuwa shugaban ƙasa, kusan halin da ake ciki a arewar matsalar rashin tsaro. Sannan a yau ɗin nan, yau Lahadi ɗin nan da muke 9 ga watan Musulunci, watan uku, 22 ga watan 8, yau ɗin nan yaran da aka sace a garin Maiduguri suke cika kwana 100 daidai a hannun 'yan bindiga. A lokacin da an riga sace su, sannan aka sace 'yan garin Oyo. Yau 'yan garin Oyo tuntuni an daɗe da sakin su, har an kama waɗanda suka sace su, amma na Maiduguri har yanzu suna hannu. To, mu shawarar da za mu bayar, tunda so ake a ci zaɓe, wallahi tallahi mu an yi wa mutane abin da suke so, mutane suka ji daɗin wannan gwamnatin, wallahi mu za mu so su ƙara dangwala mata in an musu abin da ya kamata. To, shine muke ba da shawara. Mu ba yan adawa ku ba ne, mu masu gaya muku gaskiya ne. Yana da kyau lallai idan waɗanda suke gaya shugaban ƙasa cewa yaran can na Maiduguri da waɗanda aka sassace a jihohinmu na arewa, in ana gaya masa ƙarya ne ko an karɓo su, yanzu kun samu dama ku gaya masa mutanenmu na hannun 'yan bindiga. Lallai wannan tana ɗaya daga cikin hanyoyin da in an bi su za a ci zaɓe a araha, a sadaka, ba tare da an sha wahala ba. Matsalar rashin tsaro a gaggauta yin maganinta. Inda aka sace mutane a gaggauta karɓo su, a yi maganin 'yan bindigan nan. Na rantse da Allah, in kuka yi wannan, ba kwa buƙatar sai kun raba mutane kuɗi sannan su zaɓe ku kyauta. Ko wani malami da kuka kira a matsayin wanda shi ne zai yi kira a huɗubar Juma'a a zaɓe ku, ko ya kira ko kar ya kira, idan kuka wa mutane wannan matsalar rashin tsaro aka samu sauƙi, aka yi maganin 'yan bindiga immediately, emergency, ba yaudara ba, ba ruɗu ba, mutane suka fita daga cikin kunci da suke ciki, domin mutane suna cikin kunci, dole mu gaya muku. Sannan kamar yadda na faɗa a wani karatu da ya gabata, Sanata Abdulaziz Yari, kana cire abinci a karan kanka ka raba, ka bayar a raba wa mutane saboda matsala na matsatsi da suke ciki na talauci da yunwa. To, yanzu an kai gabar da ba kai kaɗai ba, yanzu kana tare da federal government, kai ne DG, director campaign gaba ɗaya. Kaga yanzu kenan bayan wanda kake bayarwa shi abincin, sannan federal government ita ma za a buɗe rumbu a ce ka ɗebo a raba mutane. Nan ma kiran da nake, waɗanda kake rabawa abinci su raba, ina nan kan bakana, da yawansu ba sa raba mutane, ƙarya suke, yan handuma ne, ba su rabawa. Ya kamata a sa ido a hanyoyin da suka dace irin waɗannan kasan na abinci ya dinga samun mutane, domin mutane suna da haƙƙi, suna da ‘yanci, haƙƙin su ne, suna cikin yunwa, musamman mutanenmu da suke wani yanayi na gudun guraren yanayi na gudun hijira. San samun mu ne ƙauyukan da aka yi alkawari an ware biliyan 60 ko biliyan kaza, wanda kai sanata da kanka mun ji kana faɗa wata rana cewa federal government ta ware wannan kuɗin, an zuba su ko a asusunka ko a wani asusu dai daban na waɗannan. To, mu abin da muka fi so, yana ɗaya daga cikin abin da za a mana na campaign, ba wai yawo da mota da fastoci da ruɗu ba, a'a, ai maganin 'yan bindigan da suka hana zama a waɗannan ƙauyukan, a je a gina masu ƙauyukan nan ƙauyukansu, ko kuma su samu dama a ba su tsaro na musamman su koma ƙauyukansu su gina kayansu da kansu, domin su suka gina kayansu, dama ba gwamnati ta gina musu ba. Waɗannan suna cikin matakai waɗanda in an bi, wallahi za ku koma kan kujerarku a bagas. Amma idan ba abu waɗannan matakai ba, 'yan bindiga sun ci gaba da kashe mutane a arewa, sun ci gaba da sace mutane. Waɗanda ke hannun 'yan bindiga, gwamnati bata damu da su ba, ba a karɓo su ba. Iyalai da 'yan uwa da abokan arziki suna jin raɗaɗin 'yan uwansu na hannun 'yan bindiga. Ba na jin akwai kalar maganar da akwai kalar wa'azin da akwai kalar bayanin da za a zo a yi wa mutane, mutane su gamsu cewa gwamnatin nan ya kamata su ƙara bata ƙuri'a. Saboda haka, idan kuna so in an faɗa wa mutane cewa su ƙara zaɓar gwamnati, gwamnatin nan mai ci, mutane su dangwala mata da gaggawa, ku yi waɗannan gyare-gyaren da gaggawa kafin lokaci ya ƙure. Kuma muna muku addu'a da fatan alkhairi idan Abubuwan da muke baku na shawarwari, in kun shirya ɗaukan su ku yi aiki da su, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya taya ku, ya ƙara muku ƙwarin gwiwa. Ba ma fatan a ce maganar da muka faɗa da waɗannan shawarwarin su zo su wuce ta bayan kunnen ku. In ku ya zama haka, to muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala, in ya wuce ta bayan kunnen ku, to Allah shi ma ya manta da ku, duk da Allah baya mantuwa, amma Allah ya sanya ku a gefen da duk abin da kuke nema kar ku samu. Amma ba ma fatan a haka. Abin da muke fata, muna kyautata muku zato za ku ɗauki shawara, za ku yi hoɓɓasa, za ku yi abin da ya dace, ai maganin 'yan bindiga, ai maganin yunwa da fatara da kishirwa. Titunan mu da har yanzu suka gagara a ƙarasa, musamman daga Abuja zuwa Kano, Kaduna, ya kamata a ƙara ƙaimi, kamar yadda Allah ya saka wa Malam Uba Sani, gwamnan Kaduna, da alkhairi. Ya yana ta yin bayani, muna jin irin ƙoƙari da yake yi akan wannan titi. To a ƙara ƙaimi akan ayyukan alkhairi, ba kaɗai wannan titin ba. Da wannan muke roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum.